Yo, kai da ka kasa bawa jihar ka tsaro, kuma a yaushe ne zaka taho bawa Salatul Fati tsaro? Zaka taho tsare Salatul Fati? Tsare Salatul Fati aka zaɓe ka kai? Farko abin da aka zaɓe ka dan shi shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan bai samu ba. Amma a yau wallahi ni na san ko da masu Salatul Fati ɗin ma, duk mai hankalin cikin su wallahi baya buƙatar ka tsaya kare mai Salatul Fati ɗinsa kamar yadda yake so ka kare man rayuwarsa.
Tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba kenan. Malam Sani Isa ya yi tsokaci dangane da kalamai da gwamnan jihar Niger ya yi dangane da abin da ya shafi Ahli Sunna wal Jama'a. Ko shakka babu, Malam Sani Isa ya karkatar da bayaninsa dangane da abin da ya shafi halin da ake ciki a jihar Niger, wanda da yawa daga cikin masu martani ba su karkato ko kuma hankalinsu bai kai kan wannan abin ba, duk da kasantuwar a lokacin da yake tattaunawa ne akan matsalan tsaro sai ya zarce, sai ya yi guluwi, sai ya kama wasu siffofi daga cikin siffofin Ahli Sunna waɗanda ke ba da kariya ga addini, ba da kariya ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya yi suka kuma ya tabbatar da ba da kariya ga wato Salatul Fatih, kuma ya yi magana irin maganan da 'yan bidi'a da suke yi yanzu ma sun daina, cewa auren iyayenku da kakanninku duk da Salatul Fati aka ɗaura, wanda wannan magana ce ta zunzurutun jahilci. Su kansu 'yan ɗariƙan fa sun daina, saboda sun yadda sun tabbatar magana ce ta jahilci da ba ta da alaƙa da karatu. Domin yau aure da aka ɗaura, ko da a addinin bautan dutse aka ɗaura wannan auren, daga lokacin da wanda suka yi aure a cikin ƙarƙashin addinin dutse, bautan dutse ko bautan wani Allah ko shirka ko ma bautan menene ko bautan wuta ko bautan me kuke yi ko kiristanci ko ma me kuke yi, matuƙar kun yi aure irin auren da addinin ku ya tsara a lokacin da kuka musulunta, auren ku yana nan da kyau, kuma 'ya'yanku 'ya'yan halak ne, kuma 'ya'yanku za su ci gadonku, kuma babu wani gyara da za a yi. Kaga wannan yana tabbatar da jahilcin shehinnai da suka ɗaura jahilan awam. Lokacin da suka gane jahilci ne, amma ba za su iya fitowa su yi wa'azi su ce abin da muka faɗa jahilci ba ne. To tare da dukkan girmamawa, wannan gwamnan ya tabbatar wa duniya baƙin jahili ne shi, kuma ya tabbatar wa duniya cewa menene shi ɗan Tijjaniya ne, domin aikin da yake yi aikin kare Tijjaniya ne. Ƙalubalen da Malam Sani Isa ya masa shine, shin an zaɓe ka ka kare Tijjaniya ne? Shin an zaɓe ka ka kare Salatul Fatihi ne? Yan uwa masu saurare, zan sanya mana cikakken martanin Malam Sani Isa. Idan yanzu ka fara cin karo da biyan mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. Amma tabbas ya kamata wannan gwamna ya dawo cikin hankalinsa, ya dawo hayyacinsa, ya gyara kurakuransa, ya tuba, ya janye waɗannan miyagun maganganu da ya faɗa da ke tattare da rashin adalci a tsakanin wato ainihin musulmi.
Yo, kai da ka kasa bawa jihar ka tsaro, kuma a yaushe ne zaka taho bawa Salatul Fati tsaro? Zaka taho tsare Salatul Fati? Tsare Salatul Fati aka zaɓe ka kai? Farko abin da aka zaɓe ka dan shi shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan bai samu ba. Amma a yau wallahi ni na san ko da masu Salatul Fati ɗin ma, duk mai hankalin cikin su wallahi baya buƙatar ka tsaya kare mai Salatul Fati ɗinsa kamar yadda yake so ka kare man rayuwarsa. Wanda Niger ɗin nan tana ɗaya daga cikin guraren da 'yan ta'adda suke cin karensu babu baka a arewa, amma tsaro bai gama tabbata ba. Gwamna ya je maganganu har da na kabilanci, duk wanda ya saurara zai ji. Kamar yadda wasu a yanzu suna tuhumarsa da wannan, suna tuhumarsa da cewa ya zo yi magana kan kabilarsa, ya ce shi ba Fulatani ne, kaza kaza, duk ya yi maganganu irin waɗannan. Na ƙarshe ka zo kana kare Salatul Fati. Ai iya ƙarshen abin kunya kenan, ka kasa kare rayukan ƴan ƙasa, ƴan garinka da kake mulka a matsayinka na gwamna, ka kasa haɗa kai da federal government, kai mai yiwa ka kawo wa jihar ka tsaro a daina kashe al'umma, kawai ka buge da kare Salatul Fati. Duk wannan mu yanzu ba wannan ba. Shin ina biliyan 700 da ake ba gwamnonin arewa, wanda ake ba ku ƙarƙashin cire subsidy da aka yi? Me kuka yi? Da kwaikwayo shi ne za a zo abinda waɗannan gwamnonin fa suke mutane. Daga wanda zai zo ya irin maganar da gwamnan ne je, sai wanda zai zo sai ɗauko rigima tare da gwamnansa da ya gada, dan sun raina mutane. An ba ku waɗancan kuɗin, ba mu ga aikin da kuka yi mana da waɗancan kuɗin ba, kuma wai sai ku buge kuma da yin maganar addini. Kuma ni a shawarce wallahi wannan gwamnan in zai ji shawara ta, mai baka shawara ɓangaren addini ya kamata ka kore shi, dan bai da amfani. In kana da mai baka shawara ɓangaren addini, ko dole ya kamata ka kore don bai da amfani.
Sannan duk malaman da suke baka fatawa, malaman da kake tare da su, wallahi ba masoyanka ba ne, makiyanka ne. Domin a nan wani salati ne wanda bai da alaka da addinin Musulunci ba. Nuna maka suke salatin, wai kai tukunna ma bara mu tambayi gwamnan Neja, wai a zamanin ka salatul fati daga annabi ne? Wallahi in dai nuna maka suke salatul fati daga annabi ne, sun gama cutar rayuwarka. Salatul fati wani ne fa kurin ya mafarki fa yazo ya ce fa zai zo fa yi magana salatul fatin nan fa ba ta da alaka da annabi. Ba kai rikici kan kare salatin annabi, salatul Ibrahimiyya wa gwamnan Neja, amma yau ka fito kana rigima kan salatul fati, kuma ka zo ka cakuɗa maganganu guri ɗaya. Ka zo kai maganar Lakurawa, kai maganar masu kafurta mutane a masallatai. To muƙaddara, shin wai a nufin ka Lakurawan ne ke kafurta mutane a masallatai? Idan Lakurawa ne, dama a garin ka a da dama Lakurawa na da masallaci? Ya kamata kowa ya tambaye shi. Ai tambayar da ya kamata dama a gwamnan ne kenan, Lakurawa na da masallaci a Neja? Shine tambayar da ya kamata a masa. Idan Lakurawa na da masallaci a Neja, ya aka yi suka samu? Ko a yan izala su ne Lakurawa? Wannan tambayar da kamata a masa. Wanda ko shakka babu a Naija ɗin nan akwai yan Shi'a, waɗanda yan Shi'an nan fa kowa ya ga abin da ya faru zamanin Buhari fa, tarewa Chief of Army Staff hanya suka yi fa, aka yi artabu da su, suka aka sun so inda sun samu sake ma su kifar da gwamnatin Najeriya a wancan lokacin. A domin mutanen da suka tare Chief of Army Staff gaba ɗaya, in sun samu dama suka kifar da Chief of Army Staff, me rage kuma? Fadar shugaban kasa kawai za su tafi. Billahi allazi da sun ci ƙarfin sojoji, wallahi sun yi juyin mulki. Mutanen da suka yi yunkurin juyin mulki zamanin Buhari ga su a garinka. In aka suka tashi wannan muhadarar su, suka tashi wannan kewayen da suke yi Niger, musamman ɓangaren Suleja, ba shiga ba fita, amma su baka kira baka yi magana su ba. Su yan zaman lafiya ne. Ga yan Kala Kato, 'Yan Tatsine da suka cika garinka, waɗanda Mai Tatsinan nan in baka sani kai ba za ka gaya mutane baka san abin da Mai Tatsine ba. Har yanzu ta'addancin da Mai Tatsine a Kano ba a iya ƙididdige mutane nawa ya kashe ba, mutane nawa suka mutu ta dalilinsa. Amma ga sunan yan Kala Kato, ga sunan a garinka, duk baka yi magana su ba. Sai ka zo kana magana akan cewa yana kafurta mutane. Ah, to kai yanzu bara tambayi gwamna, shin arna ba kafirai bane? Kiristoci musulmai ne, kafirai ne inji Allah. Wanda duk ya ce Annabi Isa dan Allah ne, Allah ya ce kafiri ne, da Hausa kuma arne kenan. Wanda duk ya ce Allah ɗaya ne cikin uku, Allah uku ne, shi ma Allah ya ce kafiri ne. Bara mu baka aya. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah wani guri ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Mu ne muka ce musu kafirai? Allah ne ya ce musu kafirai. Sannan yan wahdatul wujud, yan tijjaniyan da suke rai kowa Allah ne, kafirai ne. Domin in dai wanda suka ce Allah uku ne Allah ya ce musu kafirai, to wanda ya ce kowa Allah ne arne ne ƙarƙashin waɗannan ayoyin.